Thunder Blows Online TV.
Mai girma special advisor, kana cikin kwamitin da mai daraja gwamna ya saka domin gudanar da zaɓen maye gurbi na Bakura da aka yi. Mun ga abin da ya faru kamin mu shiga ga zaɓe. Wai ina gaskiyar zargin da 'yan adawa suka yi muku cewa tashin hankalin da kuka gani idan suka shiga Bakura, bokayen ku sun tabbatar musu sai sun ci zaɓe, shi yasa kun kai yunƙurin hanawa? Shin gaskiya ne ba ku da approval 3 ga wata kun ka shiga Bakura? Gwamna ya jagorance ku aka yi ta'addanci a ta bakin yadda suka cewa.
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Dakta, kamar yadda kai tambaye ni wannan tambayar, lalle muna cikin 'yan kwamiti. Ranar 3 ga wata mu muka fara shiga garin Bakura da mota, ina jin takwas ko tara. Kuma inda ba mu da approval ba za a ba mu ba. Tun daga Gusau da muka tashi babu inda aka tsaye da mu har cikin garin Bakura. Jami'an tsaro muna tare da su, su ma suka raka mu saboda muna da approval na cewa za mu zo mu yi wannan taron. Kuma mun yi magana da mai girma gwamna ma muna bisa hanya cewa ga mu nan za mu je wurin taro. Kuma shi mai girma gwamna, saboda kyakkyawan fahimtar shi da rashin son a samu fitina a Zamfara, domin shi ne gwamna kuma gwamna ne mai son adalci da zaman lafiya a Zamfara, ya ce mini, "Waziri, ni ba zan taso ba sai kun gaya mana cewa mutanen nan sun gama nasu sannan in zo." Ranar mun yi magana so huɗu muka yi magana da shi, ina ta bashi situation reports na cewa ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, har aka tabbatar da mutanen sun zo, kuma muka zo muka yi taron mu kuma lafiya muka gama lafiya. Kuma kowa ya san taron da muka fara yi farko, an san cewa mu ke da jama'a. Kowa ya san tun daga bakin lamba har cikin garin Bakura dan adam ne, kuma mutane ne masu buƙatar rana ta zo su zaɓi PDP, kuma sun nuna mana. Domin gashi nan ta abin nan, inda Allah da ƙaddara Allah ta sa suke da wannan margin ɗin da aka samu, da definitely Zamfara ba haka ba ne by now. Amma yau gashi nan an yi lafiya, muke da rinjaye, kuma an zauna lafiya. Kuma ga ma a ofis kuma mun ci gaba da aiki, muna jama'a aiki wanda suka kira mu mu zo mu yi, wanda suka sa mu yi. Tabbas da su ne da ƙuri'a ɗaya a gaba. Kowa ya san mu mun san Abdulaziz. Ni na mishi special advisor shekara 7, na mishi DG ina jin shekara 1 da ɗan wani abu. Ba abin da Abdulaziz zai yi sai an zo zaɓe.
Na fitina take.
Nan fitina take. Ba abin da zai zuwa ya ce maka, ko da Abdulaziz ya gama gwamna a 2019, likita 23 kawai ba Zamfara da su. Duk faɗin Zamfara mutum miliyan 4 da wani abu.
Likita 23.
Likita 23, ka je ka duba record ɗin ma'aikatar lahiya. Kowa ya gudu ya tsere.
Saboda me? Ba albashi ne?
Albashin ai bai da kyau. Albashin nurse a Sokoto ko a Kebbi ko a Katsina shine na likitan kila consultant ma.
A Zamfara.
A Zamfara. So duk sai suka gudu, ba likitoci. Shekara 8 da yi bai taɓa ɗauka ma'aikaci ba, ba promotion. Idan ka ɗauka, muna da local government 14, ana zuwa university, ana zuwa polytechnics, ana zuwa COE, mutane na gama karatu ba a ɗauki kowa ba. Duk wannan fitintunin da muke ciki a Zamfara, talauci, mu muka fi kowa talauci. Wallahi duk Abdulaziz ya kawo shi. Abun mamaki ma ne a ce wai mutum yana APC akan Abdulaziz. Ko dai ka yi APC kila don Buhari ko wani abu can daban, amma dai ba akan Abdulaziz, don babu wani ci gaba da ya kawo. Kuma ni Yusuf Abubakar Zugu ina special advisor a ma'aikatar commodity. Ni nun rubuta ni bari wata 10 kamin Abdulaziz ya faɗi.
Ka ajiye da kanka.
Kwarai ko da gaske. Takarda ta na nan, zan iya ɗauko ta in gwada maka. Saboda abin da yake bai yi min ba. Matsalolin nan, ma'aikacin gwamnatin tarayya nake, har na kai mataki na 13, na bari daga Abuja ni dawo Zamfara domin in taimaka ma al'ummata. Na zo al'amuran nan ni ga ba su tafiya daidai. Na yi takara a 2011 na faɗi. Abdulaziz ya yi inviting ɗina cewa in zo in shiga gwamnatin shi. Na yi ta murna because he started well. Number one, daga me ake ce magarin, Mayanci zuwa Gumi lokacin akwai matsala ta titi sosai. Dole ne sai ka faro tun daga in za mu zo Gusau lokacin ta Sokoto ake bi.
Ko ta
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai Abdulaziz ya zo ya gyara titi. A tunanin na sani ce, ah, wannan mutumin lallai ya zo da wani abu, domin abin da muke buƙata ne ya zo da shi. Yana inviting ɗina, zo ka shiga gwamnati na, sai ni ga bari in shiga. Kuma matashi ne. Ranar da ni je Mahara na faɗa mishi haka nan, ranar da ni koma ni canza sheka daga jam'iyyar PDP ga wannan lokacin zuwa ANPP ga wannan lokacin, na ce mishi, Zaman shi na matashi kuma ya zo da abubuwa na matasa, shi na sa ni shiga, zan shiga gwamnatin shi shekara ta 2012 kenan. Ya yi min DG. Muka zo abubuwa sai suna ta taɓarɓarewa. Dama kowa ya sani wannan talaucin da ke faruwa, wannan harkar rashin tsaro duk ta alaƙa ne ga rashin abun yi, ta alaƙa ne da talauci da yawa mutane yawa. Daga ƙauye na fito, Zugu na fito, kowa ya sani wajen kilomita 20 da wani abu, just about 12 day kilometers ka shiga Kebbi, amma wajen kilomita 30 da wani abu ka je Zuru. Kowa ya san mutane yadda talaka yake. Wannan bandits din za su zo daga sako ma, kila kana bisa mashin ɗin ka kai zo sawo min ruwa, nawa ake sai da ruwa? ₦50, sai su baka ₦500. To duk daga nan wannan matsala ta faru. Ka gama university ba a baka aiki ba, ka gama ba, kana ba promotion. Yanzu ina da abokin da muka gama karatu tare da shi, director ne, ba zan faɗi sunan shi ba. Mun fara aiki year 2000.
Tare da shi?
Eh, tare da shi shekara 20. Har Abdulaziz ya gama, albashin shi 40,000 da wani abu.
40,000?
Da bakwai nake jin. To ga ya mini bandits ya zo ya bashi 500,000, me zai sa ya ƙi faɗin ado a dokewa ne? So in ka dubi wayannan abubuwan, ni ina mamaki mutum ya ce wai ma zai shiga jam'iyyar APC saboda Abdulaziz.
To jiya ka saurare shi.
Eh.
Ya ce gwamnati abinda an kai tassa an kai a Bakura sakarci ma ne ba zaɓe ba.
Na ji shi.
Ya yi magana cewa abun kunya jami'an gwamnati suna sata akwati, suna ja in ja da masu jiha.
To bari in baka wani record in baka san shi ba.
Wai Gaskiya ne kun saci akwati?
Ba akwati ba, mu saci akwati ba. Ni ɗauko ne ta.
Ka je ɗauko?
Na je ɗauko.
Tare da Sufiyanu ya guda?
Kwarai ko, ina ɗauko da Sufiyanu ya guda.
To ba a saci akwati ba ɗauko? Don shi bisa breakdown ɗin da muka samu daga hannu.
A ina tabbata maka we did the most peaceful election a wurin, domin sun zo da 'yan sa kai sun yi 1,000.
A cikin da?
Kwarai ko, duk inda ka je zaka ga bindiga kake gani, kuma ba namu bane, nasu ne, don suke da 'yan sa kai, mun gan su a ɗauko ma. In an ce ka tafi kai ɗaya ma ba inda zaka je.
Kwarai ko.
Abdulaziz babu inda ya iya ya san yadda aka yi sai ta'addanci a wurin zaɓe. Lokacin da ya zama gwamna a 2015 har 2019, har aka zo maganar ƙato bayan ƙato, kwana Abdulaziz 16 a Gusau.
Ban gane ba, sake maimaita Allah don masu kallon ka. Analysis.
Tun daga Tun daga 2015, ranar da Abdulaziz ya dawo shine 29 May 2015, har ranar da aka ce za a yi zaɓen ƙato bayan ƙato, shine zaɓen da mutanen Zamfara suka ce ba su son candidate ɗin.
2015. Wanda aka fara October 2018.
Thank you. Ina jin ko October 9. ban Precisely dai haka.
October, yes, aka fara.
Abdulaziz bai sake kwana Zamfara ba, kwanan shi 16 a garin Gusau.
Cikin shekara 4.
Cikin shekara 4.
To yana ina?
Abuja. A ya ce yana ma iya mulkin koda bisa titi ne, ko da bisa jirgi ya ce yana yi. Amma da aka zo maganar zaɓe kuma an kashe mutane a Galadima wajen mutum 200 da wani abu. Bai taba zuwa ba ko wani jaje ko wani tunani. Amma ranar da mutanen Zamfara suka ce lallai ba wanda yake so ba, to sai dan Zamfara ya zauna. So kaga wannan sai ka auna abin da ya faru 2019 da abin da ya faru shekaran jiya. Waye causing din wannan aka rasa ga baki ɗaya daga jam'iyya ta yi? So wane ne dan ta'adda? Abdulaziz.
To yanzu ina gaskiyar cewa Lawali Dan Iya ya saci akwati?
Eh.
Chairman party na PDP ya saci akwati.
Eh.
Kwamishina Chado Yahaya, according to Abdulaziz, ya saci akwati.
Ai ba a son a yi rantsuwa.
Rabi'u Garba
ya saci akwati. Duk ya san su.
Wannan ba na kasu ba ne ga jami'an gwamnati?
Oh, ba wani na kasu. Abin da ba su yi ba. Ina shaida? Ai an kashe mutum a abin nan a Bungudu lokacin ƙato bayan ƙato. Mu kan mu an ce a kashe mu lokacin ƙato bayan ƙato. Allah kawai ya tsirar da mu. Me ya faru? Duk wata ƙarya da zai je ya fara tun da Abdulaziz ya kawo gwamnati cikin ƙarya yake har yau. Ai abin da ya je ce mutane Abuja, gwamnonin APC da yake damfara yana ansa kuɗi gare su. Ya ce musu cewa shi adda Zamfara 12 an kada mu. To me ya faru yanzu? A kai nake tambaya.
Ya ce da kun bari a yi zaɓe. Ba abin da ka hana APC ci.
Ai jibi za a koma zaɓen.
Ya ce ba zai shiga ba in dai sakarcin da aka yi Asabar ɗin da ta wuce shi aka yi.
To wace da gwamnati a sama? Waye conducting zaɓen?
INEC.
Gwamnatin wa?
APC.
To kaga ka baka ka ansa kai doctor, ko jama'a su baka su ansa. Wace da sojoji?
Gwamnatin tarayya.
Wace da 'yan sanda?
Haka.
Wake da duk wasu jami'an tsaro gwamnati
ya zargi cewa suna kallo kuna ta'asa sun ke magana.
To ai shi muna da labari a nan Zamfara, shaida muke, shi ya ce ya yi resigning daga chief security officer na Zamfara saboda mi? Saboda bai ba su umarni, bai cewa su je nan, su je nan. To Bello Matawalle ke da umarni yanzu ga sojoji da 'yan sanda? Shi ya kasa umarni da ya shekara 8? Wannan tambaya ce da nake son ka baka ka ansa. Shi ya yi resigning, ba wanda ya forcing na shi. Ya ce ni Abdulaziz Yari na yi resigning. Sai aka tambaye shi me dalili, ya ce domin jami'an tsaron da ake kawo daga federal government bai da abin da zai ce su yi su yi. To Bello Matawalle daban ne? Me ya sunan Bello Matawalle?
Gwamna.
Na ina?
Na Zamfara.
Menene Abdulaziz ya gama?
Tsohon gwamnan Zamfara.
Yawwa, to lokacin da yana can bai bada umarni ba, kuma gwamnatin APC ma ke mulki a wancan lokacin. Sai yanzu Bello Matawalle da ke PDP zai bada umarni ga gwamnatin tarayyar da ke Abuja ta APC?
To sun yi zargin kun yunkurin kashe kanin gwamna Jafaru Dan Auta a mazaɓar Birnin Tudu da Shehu Barde, kuma jami'an ku ne na gwamnati ƙarar da motocin.
Ai wannan Shehu Bardin da kawai kowa ya san dan ta'adda ne.
Shi Barden Gusau?
Ƙwarai ko da gaske. Ga sunan ba su da iyaka ma maganganun da za a faɗi na ta'addancin da ya yi. In ma ba Zamfara ba ke irin ma in banda irin Abdulaziz, shi da ke ce mutane ayin shirme, ai shi ne dan shirmen. Duk mutanen da yake tare su mutane shirme mu ne. Wa zai ɗauki Shehu Barde ma a mutum in banda Abdulaziz? Wane ne zai ɗauke shi wai wani mutumin kirkin da zai tsaya haye wata hulɗa da shi?
Ai kaga
Mu ni G8 na yi, kuma mun san abin da ya faru tun daga farko. Gwamnatin nan mun yi ta. Duk wannan haukan da Abdulaziz ke yi, na farko yana neman relevance ne a ƙareren da yake yi a Abuja.
Ai amma mutum na chairman na gwamnati forum a ce yana neman relevance, Alhaji Yusuf, siyasar Najeriya.
A ƙwarai kuwa, ai ba a taɓa yi ba, ba a taɓa sakarin gwamna a Najeriya ma kamar Abdulaziz Yari, ba a taɓa yi ba.
Wannan magana Tana da nauyi ba.
Bari in baka shi. Idan ƙwarai kuwa zan baka mutumin da ya kwana 16 cikin shekara 4, wani sakarci ya yi wannan?
cikin shekara
Ya bar kwana nawa ya kai yana ce yana hulɗa garin su. Ka taɓa jin, ka ma sake jin labarin wata wai forum na gwamnati forum? Amma Abdulaziz da bai san kan shi ba sai ya ɗauki gwamnati forum fiye da gwamna. Kila ka fahimce ni. Duk abin da zan yi yanzu in ban kyautata ma mutanen Zugu ba a Bukkuyum Local Government da mutanen Gumi inda na fito, na yi shirme.
Wanga secondary.
Yawa, wanga secondary ne. Domin in na tashi yanzu mutanen su da an ka ba kashi ga yadda muke ji a garuruwan su aka ba su. Ni mutum ya tai garin mu ya sa a ban kashi, ba zai yi ba.
Zai yi gaskiya.
Yawa, ba a Zamfara aka ce an ba su kashi ba? In sun yi mutunci sun kyautata ma mutane, ana ba su kashi? Zaɓe ne wani local government guda cikin 14 sun ce suna da jama'a, suna da jama'a. Kana da jama'a kuma a baka kashi? Ka fahimci wannan, ni ina so ka gane wannan. Bai wallahi yiwa a ba mutum kashi yana da jama'a. Yawwa, ina mutane suke? Kuma jami'an tsaron nan ba a kashe kowa ba, ba a halbi kowa ba. To tell you cewa mutanen gari kanana ba ka kashi cewa ba ka yi daidai ba. Bari in ɗauko maka labarin G8. Lokacin da aka yi G8, duk ƙasar ga babu inda ba a ba jami'in gwamnatin Zamfara kashi ba. To mi mu da ba a ba mu kashi ba mu? Because we are doing the right thing. Mutane suna jin sauƙi. Gwamnatin Matawalle ta zo da abubuwa masu kyau, kuma shekara ta ɗaya, shekarar su 8. Ka zana mini a local government 14 da aka ji ƙato bayan ƙato, ina abba mutanen Abdulaziz kashi ba? You are a living witness. Kai dan Zamfara ne, kai da kai an kai komi. Don Allah zame wanda ba kashi ba. To ba su kashi mutanen garin saboda mi? Saboda ba su yi daidai ba. Na dawo da magana da kace wai tana da nauyi. Mutum ya kwana 16, kai shago 6,680 an ka rufe Zamfara zamanin gwamnatin Abdulaziz.
Shago?
Wallahi.
Na kasuwanci?
Kwarai ko da gaske.
Dubu shida da nawa?
680.
To ina kuka samu wa ƙididdiga?
Ai ƙididdigan muna nan muna bi. Wani shago ne ya kare bai da ko 100, wani kaza. Kai, akwai wata mata a gidan duki ma abin da take, me ake ce ma abin? Tuwo ta kai. Kowa na Zamfara ya santa. In ma ka te sai ta yi census na kuɗinta. Kai ɗan jarida ne, ka samu lokaci ka je ka yi interview da ita. Mata aure ce, ba ta fitowa. In ka je ka miƙa kuɗi ta, abin da take yi daga gwamnatin Mamuda, tana yanka kaza 27.
Daily?
Daily. Wallahi da shehi, gwamnatin shehi sai da ta komo bakwai ta yanka. To yanzu ta dawo 27 ta yanka.
Again?
Eh, to me yayi dalili?
To yanzu
Ai lokacin idan za ka yi adawa, sai ka yi adawa da ilimi. Lokacin da Allah kaddara Allah ta samu ka gane cewa Abdulaziz abubuwan da yake duk ba su da kyau, sai muka bi shi one after the other, muka yi ta bi ne.
Zaman kotun da an ka yi tun da da an ka fara har an gama, babu wanda ban je ba. Kuma babban bakin cikin da ya muna kuma ya hasarar da ya ja mutanen Zamfara, duk resources ɗin Zamfara aka yi ta ɗauka ana kai waje. Ya kamata mutane duk su fahimci wannan. Abdulaziz baya tunanin alheri ga mutanen Zamfara. Alherin abubuwan da yake tunani ya zai yi covering up na abubuwan da ya yi, ya aza is going to be business as usual, bai yiwa.
To yanzu in sun ce ba su shiga zaɓen nan,
A ba murna ma za mu yi wallahi, amma wallahi mu hisa su shiga.
To ai za su yi kirarin an
Wallahi muna roƙon Abdulaziz ya bari a shiga. Ai ya ce yana da mutane. Babu inda za ka je mazaɓa ko runwa ka yi yadda kake so in baka da mutane. Wallahi bai yiwa. Wallahi bai yiwa. Mutane za su fito su ce ba su yadda ba, kuma ba da cin mutum nawa an kashe wai?
Ba ma adadi gaskiya don ba ma ya ƙididdiga.
To. To.
Wannan nan ka ji, nan ka ji.
To wannan maganganun da Abdulaziz ke faɗi duk shaci faɗi ne. Ya gama ƙarairai ne da mutane ne, an iza shi ko ya iza kai ne da yake haka da yake. Ka bincika ma wai kuɗin jirgi ma nawa Abdulaziz ya kashe a Zamfara.
Kuna da ƙididdiga?
A muna da ita.
To nawa ne?
A kada dakta ka iza ni in wadi a ina son in raga.
A, to To shi
In ragawa in ka dawo jibi.
Wani shiri kuka yi na zuwa zaɓe ran Akwai yiwuwar mazaɓun nan duk ku jami'an gwamnati za a yi restricted ɗin ku a bar jama'a su yi deciding.
Wallahi shiri mu mun gama mun gama ai zaɓen da ake ta
Ba ku jin tsoro?
Ai in ka ɗauki mazaɓa
Mazaɓa takwas cikin Bakura, uku waje.
Tsaya ka ji.
Sorry, biyar waje, 14.
In ka ɗauki wuri biyu da an ka soke, ana magana ne na overvoting na ƙuri'a huɗu kawai, ƙuri'a huɗu.
Shidda waje.
Kuma ka je ka dubi alƙaluman wa ke gaba, PDP ke gaba. Sannan za ka yi rigging da four votes.
Bai yiwuwa.
Yawa mai ƙuri'a huɗu za ta yi a four vote, ko da simple majority muke magana, four vote ba za ta kawo maka wani alfanu ba daga ciki.
Babu wani.
So wa'in ga abin nan, me ake ce musu, ƙuri'un mazaɓa biyu, wai runwa biyu da aka soke akan abu biyu ne, akan four vote ne. Amma akwai mazaɓa guda wadda aka samu overvoting na wajen 100 and wani abu.
400 plus.
Wannan in aka faɗa ma kai kanka za ka gane cewa yana da kyau a soke a sake tunani.
Su kuma wa'yanga na cikin Bakura da malaman zaɓen da 'yan sandan sun yi ɓatan dabo.
Thank you.
Kuma su sun yi zargin ku kuka sace su.
Ya za mu yi sace su? Ba muke da 'yan sanda ba, ba muke da sojoji ba, ba muke da su ba. Kowa ya gama ran 3 ga wata abin da ya faru. Ran 3 ga wata mu muka shiga na farko, ga baki ɗaya jami'an tsaro versus yan PDP an kai.
Hasbunallah.
Wallahi wayannan mutanen da aka halbe, kowa ya ga abin da ya faru ai. Kowa ya ga abin da ya faru.
Wani an ce ku wai wani daga cikin magoya bayan ku ya yi yunƙurin halaka Musa Mallaha. To su kuma da suka ga
Ina aka ga Musa Mallaha bale ya halaka shi? Wa ya gan shi?
Ya an faffasa mashi mota.
A gwada mana hoton.
A kai ga rayuwar shi, su kuma suka yi halin.
A gwada mana hoton, a gwada mana Musa Mallaha a venue. Ai duk wanda ya je yanzu in Thunder Blower ta tafi za a ganta.
Na je wurin kuma na gan ku.
Ni kai na a jiya ma na yi ta ganin ku duk a cikin Facebook, duk inda kuka je ba kuma sani ba. So bai yiwuwa ka tafi kana shugaba haka mai irin Musa Mallaha a ce wai ya je ga wuri ba a gane shi ba. Kuma duk magana gada aka yi tun 3 ga wata, yau 7 ga wata, har yanzu babu wani evidence da aka gwadi cewa ga abin da an kai mai. Yawwa, ka fahimci wannan. Sannan mai girma tsohon gwamna ya dawo ya ce Kabiru Mai Kwano ya dawo ya ce to yana nufin bai san mutanen Zamfara ba, that's mean bai tare da su.
A to maybe ka san cikin hushin.
Ba wani hushi.
Kuma zahin
Ko baiwa Allah ita ɗaukaka ta Allah ce. Kabiru Mai Palace ɗan majalisar tarayya ne, tana ya hito ya zama gwamna.
Ƙwarai ko ya taɓa.
To don mi da bai mutunta shi? Wa an Mai Kwano?
Malami ne shi.
Malami ne. To kaga shin gushi ka sa ka yi ta wayannan surutai ko renin wayo? Abdulaziz nan mutum ne wanda ya rena wa mutane. Magoya baya ne suna cikin bala'i, mu mun sani.
Suna cikin bala'i.
Wallahi ba su da komai, saboda gwamnati ce an kai one man business kawai.
Ka san na yi hira da tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Maradun, ya ce ka dube mu ka dube su a cikin tausayi.
Wallahi dakta, ina gaya maka abubuwan da ni sani akan gwamnatin Abdulaziz wallahi ba su da iyaka. Kuma wayannan abubuwan da kaga ina magana yan kaɗan ne nake taɓowa daga cikin gwamnatin Abdulaziz.
To
Idan lokaci ya zo dakta, za mu samu lokaci.
An gama na Bakura.
Kuma wallahi duk abin da nake baka bayani ina baka shi with evidence, a written evidence, a documented evidence, ba wai magana ta baki ba. Mutum ne wallahi bani so ne saboda bai son jama'a Zamfara.
Kaɗan hukuncin da yake.
Wallahi kaɗan.
Kuma wallahi billahi, duk wanda bai son mutanen Zamfara, wallahi ba mai sonai. Wallahi kowane ne ya je contrary to my own thinking, ni zan bashi wallahi. Saboda kawai tunanina da tausayi, kai duk Zamfara ma inda ka ga mutumin Zamfara duk ya roƙe ka, in kana da abun bashi ka bashi. Saboda kawai an samu cikin bala'i. In ba Zamfara ba za ka ga wani ma sai ka tambaya wai yayi karatu. Sai ka ji ya ce ma digiri gare ma 2-1. Sai kai ta mamaki kai ya ma hika. Amma yana cikin wahala da bakin ciki da abin. A ce ka gama digiri 20 years ago, albashin ka 40 something. So Abdulaziz sun mai da mutane slave. 28 years of mismanagement. Mun samu bail out, mun samu Paris Club, mun samu mi, kuma duk ba a magana. In ai magana sai a ce ai ba a son su kaza kaza. Mai girma gwamna ya zo yana shan wahala ma. Duk wanda zai gadi Abdulaziz dama an haɗi sai ya sha wahala. Because duk an kwaci kuɗi ɗan nan. Kuma me aka yi? Yanzu bari in baka wani example ma na titin. Ai wannan Marafa ya taɓa faɗi. Shin daga Bungudu har abin da ya can koko daga Cahe, shin me faru da titi?
Shekara ta sama.
Wanga so uku an ka ba da shi na bypass. To me faru da yanci titunan? Su tireloli ba su hansu.
Gaskiya.
Ka je yanzu titin ana ta murna cewa idan ka dawo ka ce a ko baka san Abdulaziz, ka ce ai yayi titi, to yayi titi mai yadda ya titi. Ka je yanzu bakin Wanke zuwa abin da ya hidda kai ku ce titin duk ya cire.
Wanga sabon na wanda ya kulle zuwa.
Gashi can ruwan harko an kai ruwa a gayari kai ka tai.
Gadan mata.
Gada tok ta balle. What is the use? They were used to titi, yanzu babu.
Titin mun na Gumi ma ya fara tashi.
Ya tashi ga baki ɗaya. Let us be realistic, mu faɗa mu junan mu gaskiya. Mutumin nan bai taɓa ba da scholarship ba. Mu makarantun nan da mun kai ka sani, kai doctor ne by now. Kana ta abun jin daɗi da mutuntawa. Scholarship in muka je karɓan scholarship kowa mun ya san yadda abin nan. Ko da aka yi Zamfara State, ina financial secretary na Zamfara State, ina Sokoto State student, muka dawo muka Zamfara abin nan. Muna ta jin daɗi ana taimakon mutane domin su samu su yi karatu. Yanzu karatu ya zama sai wanda da kuɗi a private schools. Wallahi duk courtesy of Abdulaziz babu scholar don bai san karatu ba tun da bai yi ba. Bai san shi ba. Da ya gan kama da karatu kawai ya ga wanda bai san abin da yake ba. So ni mamaki nake yi idan ni ga mutum na APC akan Abdulaziz. Kada yi don wani, wallahi ba don Abdulaziz ba. Kuma za su gane, mutane za su zo su gane. Ni ban jin tsoro kuma ina faɗin gaskiya. Wallahi idan yau Allah kaddara Allah ta ce ga abin da ya faru, shekara ta 10 sha wani abu ina neman takara, ban taɓa ganin laifin kowa ba wallahi. Lokaci na ne bai yi ba, Allah bai bani ba. Don haka alhamdulillah ina da abin da zan ci da sha da sutura, alhamdulillah. Na yi karatu na gwargwado. Amma ka dubi na bayanka, babu kyau. A ce baka taɓa ɗauka aiki ba, baka taɓa promotion ba, likitocin ga kowa ya gudu. Asibitocin ga da ake magana da makarantun da aka gina an yi su shirme. Don ka gina makaranta mallami na jin yunwa, to me yin wani? Bai ma iya karanta wa koko yaro, babu ma kowa. Babu kowa. A dawo a taimaki al'umma a yi building ɗin mutum, mutum an kaci. Yanzu da ka gina masallaci, zabgegen masallaci. Yanzu ga masallatai nan da an kai wasu ma jakai aka kwana ciki. It's better ka gina makaranta su yi karatu su gane abin da ake ce masalla.
Gaskiya.
Yawwa, sai a yi sallah ko da waje za a yi ta, a yi ta mai kyau. Ba ka gina masallatai ba kawai a yi ta shirme. To don ka zo ka gina asibitoci shikenan ya zo sai a ce shehi sarkin aiki, ka tafi sarkin kwalta, to mine ne? Muna cikin talauci, muna cikin bala'i. Duk abin da ya faru shehi ya kawo shi. I have the proof. Ko menene ya faru? Kuma wahalar da ake sha yanzu gwamna na ta ƙoƙari ne ya za a yi wayan ga abubuwan su zo. Amma wallahi ina gaya maka, ko mai girma gwamna muna ba shi shawara. Abu na farko da za a iya taimaki al'umma. A'a, za a iya raba mutane da talauci. As long as mutum na cikin talauci bai ma ganewa. It's a man-made talauci created by somebody, but it's not natural. Muna noma, muna komi. Mun tai wata seminar Abuja, ina jin about 5 months ago. French ambassador shi ya zo ya ba mu lecture ya gama. A'a, daga baya sai ya zo ya ce a mutanen Zamfara, ya dan keɓe mu hakan ga don an hada Northwest ne, all the seven states. Sai ya ce mu zo, ya ce yana mamaki me ke faruwa Zamfara a ce yau masifa kaza kaza. Duk mutanen Zamfara da ya ce ya yi aiki da su, duk mutanen Zamfara da ya sani, wallahi ya ce they are very intelligent. Ya ce mamaki ya ishe shi a ce ya ce ya yi da Dr. Wani, wasu duk ba mu san su ba ma, Dr. Wani, Dr. Wani, duk sun gudu. Ya ce in America ma, in Paris ma, he met a lot of 'yan Zamfara.
Kuma sun iya abin da suka yi. Eh, sun iya abin da suka yi. Ya ce amma a ce wai Zamfara ce ake kashe mutane, ake ta kaza, ake ta kaza. Muka ce duk ga wannan ne. Na farko ilimi, ya aka ba da ilimi insha Allah hankalin mutane, amma a samu abin da an kaci a taimaka. Mai girma gwamna abin da ya ɗauko yana yi, ana ba mata 20,000, ana ba matasa za su 10,000, ga sunan dai a lot of programs. To a ƙara buɗa, ga bashin 'yan kasuwa nan yawa, let it a yi ta buɗawa, a yi ta buɗawa, a zo irin su Anchor Borrowers ina a taimaka ma mutane ta hanyar taki, sarakuna a taimaka, duk abin da ya kamata da za a yi. Yanzu in ka ɗauki sarki, za ka ɗauki sarki tun zamanin Mamuda an ka ba su mota, ba a sake ba su. Wallahi wata magana ko haɗuwa ba ta yi. Wallahi za ka ga shi uban ƙasa da mota ma bai santa ba ma. Uban ƙasa na bisa tsohon mashin Bendix ma sai ya zo ya wuce, ba sai abin da yake so ba. Akwai ban so in faɗa ma saboda to Allah shi taimake mu. To ina godiya.
Tare da za ta taso kila sai
Zaɓe insha Allahu jibi sako ne.
Za ku shiga ko ba?
Don girman Allah shehi ya shiga zaɓe. Muna roƙo nai.
Kai
Ni wai.
Da kake
Ɗauko ni ta yi duk a Bakura ga baki ɗaya, Bakura Local Government babu inda ya ɗauko wahala, ba sabis ko guda. Can muka je muka yi zaɓe, mun ji abin da mutane ke faɗi, kuma a je a duba record ɗin zaɓen da an kai. A ɗauko ba wai ka ɗauki ɗan Manau, ɗan Kado, ka tambayi inda aka yi, can ne inda sun kai kowa ƙarfi. To me ya faru? Ciyaman na party na local government can yake, tsohon ciyaman ɗinsu na local government wanda ya sauka mai na mulki can yake. Me ya faru? Ai mu mun jajirce muna faɗa mutane gaskiya. Za ka zauna da mutum ka ce wai shin kai, to kai yanzu mutum nan ɗauko kake, wai shin mi an kai ma? Faɗa mun abin da an kai ma. Wallahi ya saka sai ka ɗauko an ka yadda mun ka te in group, ya sako kai ɗaya baka dawa, wallahi baka iya dawowa. So sai mun tambaye su me dan mutum zai ce kawo in dawa ma PDP, saboda mi ko ba komi akwai mutum kaza da aka ɗauka na 'yan sanda gana sa kai, kuma an ɗan taimaki mutane ga 20,000 20,000 na shigowa, kaga wani ya buɗe wurin sai da nama, wani na wankin hula da sauransu. Amma as long as baka ɗauke mutane ba ga tunaninsu ba, to babu da za mu zauna lahiya.
To SA, muna godiya.
To ina godiya ni ma, Allah ya saka da alheri.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.